Nazarta Hausa Novels. Barkanku da zuwa tashar Nazarta Hausa Novels. Please, idan ku baƙi ne a wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kowane teacher yana bala'in son student mai sharp brain. A round of applause for her, ya faɗa bayan ta gama zayyano amsoshi. Class ɗin ne ya kaure da tafi, wanda hakan ya sa ta jin ta on top of the world. Umari ya bata akan ta zauna, ta koma ta zauna. Umari ya bata akan ta zauna, ta koma ta zauna. Har yanzu tana jin yadda zuciyarta ke tsalle. Har aka ƙara shi lecture ɗin bata ƙara gigin ɗaga hannu domin amsa wata tambayar ba, dan har lokacin ta kasa komawa normal. Bayan lecture ɗin ta je ta samu Dean, ta karanta mishi komai da ya faru a aji cikin tsananin murna, tana ta nanata wai yau ita Mr. Ibrahim ya ce a yi wa tafi. Dean da dariya ya yi ta mata yana ce mata ba sabon ba, yayin da take cewa eh, babu komai. To fa tun daga ranar Zee ta fara zama active student a class ɗin Mr. Ibrahim. Yanzu ko da cikin mutane da yawa ta ɗaga hannu, yakan canko ta jefi jefi. Hakan kuma ba ƙaramin ƙara mata popularity yayi ba a class, don a hasashen kowa yanzu kamar duk a class ɗin ita ke topping ɗin class ɗin a subject ɗin, don wani sa'in ita kaɗai ke iya amsa wata tambaya. Hakan ya fara ja mata farin jini a class ɗin. Kun dai san yadda ake ma maƙwara a fannin maths kallon manyan ƙwari. Sai ya zamana tana ƙara burge 'yan class ɗin, tana ba kowanne sha'awa, don ma sanin halinta na wulaƙanci yasa duk ake shayin zuwa wajenta. Amma yadda ta yi sunan nan da lafiya lafiya da ta ga yadda ake tururuwar zuwa koyon karatu a wajenta. Su Sumi a ɓangaren su, wannan sabon ci gaban na Zee ba ƙaramin ƙara musu ƙiyayya ta yi ba. Sosai hassarar su da baƙin cikin su akan ta ya ƙara farashi, don sun lura a ko da yaushe ci gaba take samu ba ci baya ba. A hakan ba ƙaramin rura wutar abin da suke shirya mata yayi ba a zuciyarsu, sai dai da yake munafukai ne masu two face, ko kaɗan ba su taɓa nuna mata komai ba a fuska, sai ma ƙara jawo ta jiki da suke, kuma ko da wasa babu wanda ya tada mata maganar Dean a cikinsu, sai ma yi da suke yi ma kamar ma sun manta da wani halitta Dean, bayan a baɗini ko da yaushe suna nan suna yi musu laɓe, either a library ko a sabon wurin zaman su. Ko da yaushe sai sun je sun gano su, wanda yanayin da suke tar da su yake ƙara hura wutar kishin Nur ta rasa me ke mata daɗi a duniya. A ɓangaren Zee da Dean wani sabon fejin shaƙuwa ne ya buɗe a tsakaninsu. A da akwai ranakun da basa da lecture, wanda hakan ke sa basa zuwa a rana, amma yanzu basa fashin kowace rana, kullum sai sun zo, kuma in har ba lecture suke ba to suna a tare. Suna ɗan zuwa school ɗin ranar Saturday don yin karatu. Duba da yadda exam ke ta karatowa, hakan ya sa suka dage, kowannensu ya mai da hankalinsa fiye da da a karatu. Abin mamaki, yanzu idan ba tare suke karatu ba, ba sa jin daɗin karatun, kuma bai ma cika zama ba. Sau da dama idan suna gida sukan ɗauki littafi da niyyar karatu, sai su ji abin dai gashi nan karatun duk ba wani daɗi, amma idan suna tare, ko da kuwa kowa da littafin a hannunsa yana karatun shi shi kaɗai, sai su ji sun fi jin daɗi kuma ya fi zama. Wannan abin ba ƙaramin mamaki yake ba su, hakan kuma ya ƙara danƙon shaƙuwarsu, ya ƙara wa abin armashi. Yau ma kamar ko da yaushe suna zaune a sabon wajen zaman su, kowannen su riƙe da littafi a hannu. Sun juya wa kansu baya, kowa na abin da ke gaban shi. Jin kanta na neman fashewa don nauyin da ya yi mata ya sa ta maida littafinta ta rufe, tana dafe kanta tana matse idanu. Duk abin da take Dean bai san tana yi ba, don sosai ya nisa a duniyar karatu. Juyowa ta ga kanshi na kan littafi, bai ma san abin da ke faruwa ba. Hakan ya sa ta ɗan ɓata rai, ta sa hannu ta fisge littafin hannun shi. Firgigit ya yi ya waigo don abin ya zo mashi a bazata. Ganin ta yi saurin mai da littafin bayan ta ya sa shi shi ma ɓata rai. "Oh, give me my book." Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, "An ƙi ɗin, kai baka gajiya? Ni yanzu haka jin kaina nake kamar zai dare gida biyu." Ɗaga kafaɗu yayi ya ce, "Then ai ke ke ji ba ni ba ko? Ba ni littafi na," ya faɗa yana neman amsa. Mai da littafin ta yi bayanta tana dariya. Duk yadda ya so ya amsa ƙi ta yi. Hakan ya sa shi haƙuri ba don ya so ba ya ce, "Now tell me, me za mu yi bayan karatu?" "Komai ma, amma ban da karatu. Na gaji," ta faɗa tana yatsune fuska. "Komai kamar me?" "Komai dai, kamar labari da dai sauransu." "Ni ai ban iya labari ba." "Wa ɗin?" Ta faɗa tana kallon shi. "Ni ɗin," ya faɗa shi ma yana dariya. Gwara da ka ba kanka dariya," ta faɗa tana hararar shi. "Ni dai ai gaskiya na faɗi," ya faɗa yana ci gaba da dariya. Hararar shi ta yi kawai, can kuma ta ce, "Ka bani labari na komai ma, ko naka ko na family ɗinka Komai ma ƙila in ji sauƙin nauyin ƙwaƙwalwata. Murmushi ya ɗanyi sannan ya gyara zama ya ce, "To bari na baki na family na." Ita ma gyara zama ta cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa, to ina ji," ta faɗa tana buga tagumi da hannu ɗaya. Murmushi yayi ganin yadda ta wani nutsu ita daɗi labari, sai ya ce, "Ni dai suna na Din, kamar yadda mutane including you ke kirana, amma my real name is Kamaluddin Muhammad, amma kakata na ce min kyakkyawa na." Ya ƙarashe yana rufe fuska alamun jin kunya. Dariya zai ta wanda hakan ya sa shi leƙowa ta tsakanin yatsun da ke fuskar shi. "Waye kyakkyawan? Ce maka aka yi kana da kyau?" Cap, tana faɗa ne kawai don ta ji daɗi, amma don't let that get into your skull, oh? Okay. Cire hannun shi yayi daga fuskarsa yana kumburi. "Ci gaba." Maƙe kafaɗa yayi alamun bai meye kuma? "Kin ce min I'm ugly," ya faɗa yana haɗe gira. Ware idanu ta ce, "Yaushe na ce maka haka? Ka ji tsoron Allah. Ba yanzu kika ce ba? Na ce you are ugly? Cewa na yi ba ka da kyau. What is the difference?" Difference ɗin shine ugly yana nufin mummuna, mara kyau kuma yana nufin marar kyau. Ya mutse fuska ya ce, "Me, I see no difference in this. Ni na ga difference ɗin, so ci gaba." Ƙara maƙe kafaɗa ya ɓata fuska ta ce, "Why? Sai kin ce ina da kyau?" Ya faɗa yana turo baki. Ɗan ware idanu ta sannan ta ce, "To shikenan, kana da ɗan kyau." Juya idanu ya ce, "Eh, babu komai, ai dai ina da shi ko? Ke da baki da shi kwata-kwata fa?" Harara ta galla mishi. "Me ɗin? Kyau ɗin," ya amsa yana mata gwalo. Yi tai kamar za ta maka mishi littafi, yayi saurin ja da baya yana dariya. Kwafa tai tana jinjina kai. "In ci gaba?" ya tambaya yana ɗan leƙo ta. Hararar shi ta ce, "Ci gaba, ba don halinka ba. Amma dariya suka yi gaba ɗaya sannan Din ya ci gaba da cewa, "Yauwa, kakata na kira na kyakkyawanta, ni kuma ina kiranta kakata. Kakata ita ce komai na, my life, my happiness, my komai. Tana so na sosai. Komai nata is kyakkyawanta, haka ni ma komai nawa ita ce. Tana yin komai don ta ga ta inganta rayuwata, muddin hakan bai saba wa shari'a ba. We are not rich, but alhamdulillah ba mu rasa komai ba. Kakata na sana'ar koko da kosai da safe, ni kuma ina zuwa wani workshop anytime I'm free. Ina koyon aikin furnitures a ƙasan layinmu. With that, mu ke living ɗin happily the way we can." Ya ƙarasa yana murmushi. Ita ma murmushin ta cikin sha'awar simple life ɗinsu. "Mama da baba fa? Tun da muke da kai ban taɓa jin ka ambace su ba," ta faɗa tana kallon shi. Ɗan jim yayi sai kuma yayi murmushi mai ciwo ya ce, "Ba sa nan. Tunda na buɗe idanuna a duniya kakata na sani. Ita ce mamata, ita ce babana, ita ce komai na. Amma yadda kakata ta ce accident suka yi suka rasu, kuma dama ni kaɗai suka haifa, shi yasa ba ni da ƴan uwa. Kaka kuma babana ne kaɗai ɗanta, shi yasa daga ni sai ita." Tunda ya fara take kallon shi cikin tausayawa, ashe maraya ne gaba da baya. Allah sarki. I'm so sorry, ban sani ba ne, Allah ya ji kansa ya musu gafara, ta faɗa a sanye. Murmushi ya yi mata cikin jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin ya rabbi." Shiru ya ratsa wajen inda zai ta shiga sake-sake. To ina dangin maman shi, ina dangin kaka? Ya kamata a ce ba su kaɗai ba ne kamar yadda ya ce, ko ba komai ya kamata ya yi maganar dangin maman shi. Ke fa saura ke ki bani labarin ki, ya faɗa shi ma yana buga tagumi yadda ta yi ɗazu. Dariya ta ɗanyi ta ce, "Nawa tarihin is not as special as yours." "Eh, duk da hakan a bani," ya faɗa yana kaɗa kai. Slight murmushi ta ce, "Ni sunana Zainab, Zainab Faruk." Ta tsinci kanta da kasa ƙarasa sunan. Ɗan faranshi, inji Din yana ɗaga mata gira. Kallon shi ta yi da ɗan mamaki. "How did you know?" Ƙara ɗage gira ɗaya yayi ya ce, "The paper, ko har kin manta?" Dariya ta ce, "To haka yake, ni ma ni kaɗai ce ga iyayena. Babana Bahaushe ne, mamata kuma Barumiya ce." "Menene Barumiya?" ya faɗa cikin rashin fahimta. ‘Yar dariya ta, "Yare ne, kai baka san Ruma ba, masu tsago bibbiyu a gefen kunne?" Girgiza kai yayi alamun a'a, ya ce, "No, ban taɓa ji ba." "Ai dama ya za a yi ka sani, kai dama kifin rijiya ne," ta faɗa tana dariya a hankali. Taɓe baki yayi ya ce, "Eh, babu komai, yanzu ita mom ɗinki ce Rum ɗin?" Dariya ta ce, "Ba Rum ba, Rumawa na ce." "To Rumawa, amma ita ma tana da mask ɗin?" "Yes, kuma yana masu kyau sosai, don yawancinsu farare ne kuma kyawawa, sai kuma tsagar ta ƙara fiddo su." "Wow, ke ma Rumawa ce ko? Tunda ke ma fara ce," ya faɗa yana mata murmushi, still bai janye tagumin ba. Hararar shi ta ce, "Ba Rumiya zaka ce, mutane da yawa ne Rumawa." Ɗaga kafaɗu ya ce, "Whatever, ni ma Barumiya ce tunda mamata Barumiya ce, haka ma Bahaushiya ce tunda dad ɗina Bahaushe ne, ruwa biyu kenan," ta faɗa tana kashe mishi ido ɗaya.
Murmushi yayi ya ce, "Ba wani, ke ba barumiya ba ce tunda baki da marks." Zaro idanu tai ta ce, "Marks? Cap, Allah ya sawwaƙe. Ni dama bana so a jikina, na fi son shi a na wasu. Shi yasa ma na ji daɗi da ba a yi min ba, ni kuma ina so. I wish mu ma yaran mu ana yi, da kin ga yanga," ya faɗa yana jujjuya idanu. Dariya ta ce, "Sai kuma gashi ba a yi." "Eh, babu komai," ya faɗa yana haɗe gira. "To ku waɗanne irin yare ne?" "Hausa mana." "Hausa kuma? Kana nufin kai Bahaushe ne?" Ta faɗa tana mashi kallon uku saura kwabo. "Yes, da fa. And do you want me to believe?" Ta faɗa cikin rashin yarda. "Allah da gaske fa nake." Hararar shi ta yi, bata ce komai ba. "Allah wallahi kin ji ma na rantse," ya faɗa cikin son gamsar da ita. "To amma babu either of your parent, ko mama ko baba, da suka haɗa jini da Arab?" Girgiza kai yayi alamun babu. Shuwa Arab? Nan ma girgiza kai yayi. "Allah mai iko, buzaye fa ko Fulani, duk da baka yi kalar su ba." Ƙara girgiza kai yayi sannan ya ce, "I told you ni Bahaushe ne. Mutane da yawa na tambayar kaka kuma haka take cewa, but mom and dad ɗina duk Hausawa ne," ya faɗa innocently. Kaɗa kai ta tana kallon shi ba wai don ta gamsu ba ta ce, "Kuma fa amma na yi mamaki, amma kuma ba abin mamaki ba ne, ikon Allah kenan." Murmushi yayi kawai suka ci gaba da firarsu cikin jin daɗi wanda sosai ya ɗan rage musu nauyin da kansu. Sai da lokacin tafiya gida ya suka rabu, ita Zee ta hau motar su, shi kuma ya tari a daidaita. Haka lokaci ya yi ta wucewa, exam na ta karatowa, kan kowa ya ɗauki caji, da masu ƙoƙari da mashiririta. Duk aka koma wa Allah aka rungumi littafi. A lokacin library ya koma kamar ba shi ba saboda cika. Duk wanda ya rungumo guntun littafin sa to library ya nufa. Hakan ya sa su Din canza wurin zama. Suka dawo silent place ɗin nan baki ɗaya. Zuwa yanzu ba ma ce su Mr. Ibrahim da Zee sun shirya ba, sai dai babu wannan 'yar tsamar da ke tsakaninsu a da. Yanzu lafiya lau suke mu'amalantar juna, irin mu'amalar tsakanin malami da ɗalibi. Abin nasu saffa saffa, ba yabo ba fallasa. Da farko Zee ta so ta bashi haƙuri a lokacin, sai kuma ta ga zai fi ta bari su gama exam don kar ma yayi tunanin taimakon ta take so yayi a exam ɗin. Hakan yasa ta ƙudurta cewa da sun gama exam za ta bashi haƙuri komai ya wuce a tsakaninsu. Tsakaninta da Sumi babu yabo ba fallasa, don tun da exam ya karato kai ya ɗau caji haɗuwarsu ta yi wuya. Dama haka yake yawan faruwa, don tun kafin ma Zee ta san Din, da exam ya gabato take aje shiririta ciki har da su ta yi facing karatunta, don ta san idan ta biye musu ita hau zai hau, don kwata-kwata babu ruwansu da karatu ko da kuwa irin wannan lokacin ne na gabatarwar exam, don sun fi damƙa imaninsu ga exco satar amsa. Ita kuma da yake bata iya ba yasa duk lokacin gabatowar exam haɗuwar su ke ɗan wuya, don lokacin busy take da karatu, su kuma busy suke da shashancin da ya musu yawa a brain. Shi yasa irin wannan lokacin ba su cika haɗewa ba sai ta waya ko idan an haɗe a makarantar a gaisa tsaitsaye a wuce. To hakan ta kasance yanzu ma. Ba sa yawan haɗuwa sai ta waya, wanda mafi yawanci suke kiranta su gaisa. Wannan kulawa da ta ga suna bata yasa ta ƙara jin son su, don ita tana masu so na tsakani da Allah. Kuma kamar yadda ta ce, ita bata iya pretending ba. Idan tana son abu to tana son shi ne, idan kuma bai yi mata ba to ɓaro-ɓaro za ta nuna bai yi mata ba. Ba ta tsoron bayyana hakan. Tun suna lissafin exam saura satuttuka har ya koma saura kwanaki har ya zo ma gaba ɗaya. Sosai school ɗin ya ƙara ɗaukan serious, don wannan exam ɗin na canza aji ne, babu mai fatan ya yi repeating. Hakan ya sa kowa ke iya bakin ƙoƙarin shi don ganin ya tsallake. Su Zee sun riga su Din fara exam, kasancewar dama ba course ɗaya suke karantawa ba, kuma dama ya fi ta da shekara ɗaya. Ita tana level 2 za ta shiga level 3, shi kuma yana level 3 zai shiga level 4. Sosai Zee ta baje kwakwalwarta sosai wajen jarrabawarta. Sai gashi wannan karan maganar ta Turawa, wato yadda ka yi shimfiɗar ka haka zaka kwanta a kai. Sosai exam ɗin suka zo mata da sauƙi fiye da kowace semester, don ta fi shirya mashi a wannan semester ɗin fiye da kowane. Har yanzu tare suke karatu da duk wanda lokacin shiga ajin shi yayi sai ya tashi ya bar ɗayan a wajen ya zana ya dawo. A ɓangaren su Sumi kau bana kasuwa bata yi musu daɗi ba, don bana an tsaurara tsaro sosai, da ƙyar suke samun su ɗan yi satar amsa, wanda a hakan ne aka kama Ruki har sau biyu, inda duk inda aka kama ta to fa ta yi losing ɗin jarrabawa, don yage fefan ake yi kuma ba za ta sake wata ba. Daga baya ma sai aka ware ta daga cikin student, aka kawo mata kujera da desk gaban class inda ba damar satar amsa. Wurin ya zama wurin zamanta duk inda za su yi exam. Hakan ya sa komai ya ƙara dagule mata, don ƙwaƙwalwarta fanko ce, babu komai a ciki sai dusa. Su ma su Sumi ba a bar su a baya ba, don duk Watsa su aka yi a class ɗin, kowanne da mazaunin shi, gashi ba damar satar amsa saboda idon da aka sa musu. Hakan ya sa ba sa taɓuka komai a duk jarabawar da za su zana. Wata jarabawar ma sai dai su rubuta sunayensu su sake copying ɗin question ɗin a jiki su je su yi submitting haka nan. Sosai suka shiga damuwa da baƙin ciki don fa bana ba sauƙi sai wajen Allah. Ƙarin baƙin cikin su shine idan suka hango Zee ta sadda kai ƙasa tana rubutu ko ɗagowa ba ta sanyi, sai su ji wani ƙululun baƙin ciki ya tokare musu maƙogwaro, su ji kamar su yi tsuntsuwa su gansu a gabanta su fizge shegiyar takardar su yayyaga. Oho, bata san suna yi ba, dan abin da ke gabanta take yi su ta bari da harara cikin duhu. Jarrabawar Mr. Ibrahim ita ce kusan ta tsakiya. Duk cikin jarrabawar babu wadda aka fi zulumi kamar ita. Waɗanda ba su yi barci ba ranar a daren jarrabawar sun fi yawa, ciki har da mutuniyar taku wadda a lokacin sai da Din ya ajiye nashi karatun suka yi nata tare, kuma hakan ba ƙaramin taimaka mata yayi ba, don sosai suka yi covering abubuwa da dama. Da yake jarrabawar Monday ce, sai suka haɗu ranar Saturday.
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a kashi. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.